أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، المحمود الأحمد، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم والأن أعداءهم جميعا. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine zaman mu na 12 a cikin karatun wannan littafi na Al-Irshad fi ma'rifati hujajillahi alal ibad na shehun mu Al-Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi. Har yanzu muna cikin babi na biyu inda muke bayani akan falalolin Imam Ali alaihi salam, bayan gabatar babi na farko a cikin bayanin rayuwar Imam Ali alaihi salam, wanda muna cikin fasulla da yake ta jerowa a cikin wannan babi na biyu, fasulla da suke bayani akan falaloli da kuma daraja da girma da matsayi na Imam Ali alaihi salam, inda jiya yake ta a cikin fasullan da suka gabata yake kawo mana wasu matsaye da darajoji na Imam Ali alaihi salam, wanda babu wanda yake banci da waɗannan darajojin sai Imam Ali alaihi salam, wanda muka zo fasalin da yake cewa faslun, wannan fasali kenan. Wa min dhalika anna Allah ta'ala khassahu bi talaqi Farid man khalafa nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nan ne ko yake cewa wa min dhalika, yana daga cananka, anna Allah ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki, khassahu, ya keɓanci Imam Ali alaihi salam, bi talaqi faridi man khalafa nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanci Imam Ali da riskar abinda ko wuce gona da iri na wanda suka saba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya keɓanci Imam Ali da riskar wannan wuce gona da irin da suka yi fi awamirihi, a cikin umarnin annabi. Idan annabi ya wasu umarni suka wuce gona da iri ko suka kauce hanya, to manzon Allah Imam Ali alaihi salam yake sawa ya je ya gyara wannan barnar da suka yi ko kuskure. Wannan su ne babukan da fasulan da zai kawo yanzu. Wannan ma matsayi ne da daraja ta Imam Ali alaihi salam, cewa an keɓance shi da gyaran da riskar gyaran ainihin katobara da wuce gona da iri da wasu suka cikin saba umarnin annabi. Annabi ya aike su ko ya sa su yi abu kaza, su canza su yi wani abin daban. To Allah ya keɓanci Imam Ali, shi annabi yake kirawowa ya tura ya je gyara wannan wato Farid din, wato wuce gona da iri din da suka yi. Wa islah fi awamirihi wa islahi ma afsaduhu, da kuma gyaran abin da suka bata. Imam Ali alayhi salam shi aka keɓanta da annabi yake turawa ya je gyara abin da suka bata din. Hatta tazamat bihi asbabus salahi wattasaqa biyumnihi wa sa'adati jiddihi wa husn tadbirihi wat tawfiqu اللازم له أمور المسلمين وقام به عمود الدين. Cewa Imam Ali alayhi salam hatta tazamat bihi asbabus salah, har sai da ya zamanto duk wasu sababai na gyara suka saitu, suka koma zuwa gare shi, suka ci gaba. Duk wani gyara za a ga shi ake nemo wa addinin nan, manzo Allah ya tura shi ya je ya gyara in aka yi barna. Wattasaqa biyumnihi wa sa'adati jiddihi, sai na zamanto cewa waɗannan abubuwan sun haɗu, sun saitu, sun dawo daidai saboda albarkar tura shi da ake yi da kuma ƙoƙarinsa, wa husn tadbirihi, da kuma ƙwarewa da Imam Ali alayhi salam ya yi da kyawu na tadbiri, wato gudanarwarsa, yadda yake zuwa ya gyara al'amarin in an ɓata, wa tawfiqul lazim lahu, da kuma yadda ya zamanto yana da dacewa wadda take mai wadda dacewa na take lazimtarsa a koda yaushe. Umur, to me yake zamantowa yana yi? Hattan tazamat bihi, sai yake cewa umural muslimina, wato al'amura na musulmai suke gyaruwa saboda shi. Wa qama bihi amududdin, sannan ginshiki na addini ya tsaya da shi. In an bata a tura shi, saboda yadda Imam Ali alayhi salam ya kware wajen gyarawa da saitawa, shi yake kasancewa yana gyarawa. To shine a Sheikhul Mufid zai kawo mana wasu hadithoshi ko wasu abubuwa da suka faru a tarihi wanda Manzo Allah ya sa wasu su yi wani abu suka yi barna, suka wuce gona da iri, amma Imam Ali alaihi salam ya zamanto shi ya gyara abin, annabi ya tura shi ya gyara. Yake cewa ala tara, yake cewa shin baka yi duba ba ne, baka gani ba, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, anfadha Khalid ibn Walid ila Bani Juzaima da'iyan lahum ila al-islami. Wata rana manzon Allah anfadha Khalid ibn Walid, ya tura ya aiki Khalid dan Walid ila Bani Juzaima, zuwa ga kabilar Banu Juzaima. Me zai musu? Da'iyan ila al-islami. Abinda annabi ya tura shi yayi shine yayi kira zuwa ga musulunci. Walam yanfudhu muhariban, bai aika shi ya je ya yaƙi ba, ya far musu ya yaƙe su, saboda musulmai ne sun yi imani. Me ya faru? Fa khalafa amrahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai saba al'umarnin da annabi ya yi masa, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi, sai Khalid ya saba wannan umarnin. Wa nabadha ahdahu, sannan yayi watsi da ainihin umarni da alkawari da aka yi da shi ga abin da zai je yayi. Kira kawai aka ce kai zuwa ga musulunci. Wa ana da dinahu, sannan yayi inadi, wato yayi taurin kai na da addini da kuma saba wa umarnin da annabi ya masa. Fa qatala alqauma, sai Khalid ya kashe waɗannan mutanen. Wa hum alal islami, bayan suna kan musulunci, musulmai ne, amma ya je kashe su bayan ce aka je karantar da su addini. Wa akhfara zimmatahum, sannan ya zamanto cewa ya warware zimmarsu, wato a amanar da suke da ita, musulmai ne, jininsu da dukiyarsu da komai nasu ya kuɓuta, amma ya zo ya kashe su. Wa hum ahlul imani, yake cewa bayan cewa su ahali ne na imani, muminai ne ba kafirai ba, balle ya kashe su. Wa amila fi dhalika ala hamiyatil jahiliya, da ya je same su sai ya aikata wato abin da ake ce mai ta'assubanci na lokacin maguzanci jahiliya. Jahiliya ne aka san su da wannan, ka aje a farwa mutum da iyalansa da komai, wanda wannan idan muka yi duba za mu ga cewa a Khalid bin Walid har a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haka ta faru. Abin da ya faru da sahabi mai girma Malik bin Nuwaira da shi da ahalinsa da mutanensa a lokacin Khalid ya je far musu, aka yi musu wannan mummunan aiki, aka kala musu shari, wai sun fita daga musulunci, sun ki bada zakka. Wannan ya abun da aka ringa cewa hurubar ridda. Kawai sai aka je aka far musu, sahabi ne mai girma, amma saboda ya yi jayayya da ainihin gwamnati aka ce ya ki bada zakka, saboda shi bai da khalifanci ba. Wani kaulin ma an ce shi ya suna da awan khalifanci ne na Imam Ali alaihi salam. Khalid ya je aka kashe shi, ya zina da matarsa, aka sara kansa, aka yi girki, aka yi kafafun murhu da kansa, aka dafa abinci a daren, aka tare da matarsa, aka yi zina da ita, aka je aka far musu. To nafsin irin wannan kaga ya faru a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba wai ya faru a rayuwar annabi, annabi gashi ya tura shi ya je ya kira ga ya fahimtar da ya karantar da mutane musulmai ne addini, amma ya je yana kashe su. Kuma a lokacin da ya zo har sai da aka samu saɓani tsakanin Umar da Abubakar akan wannan matsala. Umar ya ce dole sai an masa haddi akan abin da ya sai da yawa ana rudan mutane a lokacin da ana ya kokin ridda, babu wani ridda da yawa, wasu ba ridda suka yi ba, kawai ba su yadda da saldana wadda take mulki ba a lokacin. Su ga wanda suka sani khalifa misali, ko ba su yadda da khalifanci, sai a ce sun hana zakka, ai sun ma yi inkarin zakka. Mutum ya hana zakka misali ya ki bayarwa, shi yake nuna yana inkarin wajabcin zakka? Ba shi ba ne yake nuna haka. To amma haka aka ringa kashe mutane da sunan yaƙoƙin ridda. To yake cewa sai ya yi ta'assubanci irin na zamanin jahiliya, ya yi ta'assubanci irin zamanin abin da ake a jahiliya, a farwa mutum. Wa ɗariƙati ahalil kufri wal udwan, da kuma yadda kafirai suke yi da kisa babu lissafi, da kuma azzalimai na yadda suke aikata zalunci. Fashana fi'aluhu islama, wannan aiki da ya sai munana wa musulunci, ya ɓata addinin musulunci. Wa naffara bihi an nabiyyi alaihi wa alihi salam man kana yad'uhu ila al-imani, wa kada an yabtula bi fi'lihi nizam at-tadbir fi ad-din. Sai zamanto cewa a lokacin Bayan ya mu abin da ya munana wa addini, wa naffara bihi an nabihi alaihi wa alihi salam man kana yad'uhu ila al-imani, sai zamanto abin da ya maimakon ya je shigar da su ya fahimtar da su addinin musulunci, sai zamanto ya sa mutane, yana kore mutane ne, ya sa musu kiyayya addini. Su waɗanda suka kasance yana kiransu zuwa ga imani, maimakon ya kira su zuwa ga imani, sai zamanto cewa ya kore su ne ma daga addinin. Wa kada an yaqtula bi fi'lihi nizam at-tadbir fi ad-din, ya zamanto cewa ya kusata ya ɓata tsari na wato gudanarwa a tadbiri fi dini, tsari na gudanarwa da yadda al'amarin addini yake tafiya. Addini an san shi da rahama, addini an san shi da ainihin rangwame, addini an san shi da jin kai. To amma sai je aiki da aka san haka, waɗannan suna kan imani, suna kan musulunci, amma ya je far musu ya kashe su. To me ya faru a lokacin? Sai ya ce fa faza'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi talafi faridihi wa islahi ma afsadahu wa daf'il ma'arrati an shar'ihi bidhalik ila amirul mu'minin alayhi salam, فأنفذه لعطف القوم وسلس خايمهم والرفق بهم في تثبيتهم على الإيمان، وأمره أن يدي القتل ويرضي بذلك أولياء دمائهم الأحياء. Manzo Allah a lokacin fafazi a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah a lokacin yayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zamanto cewa ya ainihin tura shi, yayi sauri ya riski wannan barna da yayi, ya kai ɗauki gare su. Me manzo Allah yayi? Fi talafi faridihi, a cikin wato riska ta ainihin fari wuce gona da iri da ya je a cikin waɗannan mutane Banu Juzaima, wa islah ma afsadahu, da kuma gyaran abin da ya ɓata, wa daf'il ma'arrati, da kuma kau wato ije ainihin cutarwa da ya kawo addini, an shar'ihi, game da shari'arsa, bidhalika ila amirul mu'minina, da hakan zuwa ga Imam Ali alaihi salam, bidhalika, da hakan zuwa ga Imam Ali alaihi salam. Fa anfadahu, sai Imam Ali alaihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa anfadahu, sai tura Imam Ali alaihi salam li'atfil qaumi, domin ya je ya ji kan waɗannan mutane, ya kyautata musu akan abin da aka yi musu na munanawa. Wa sallasa khayimahum, sannan ya zamanto cewa ya ainihin gusar da wannan kiyayya da aka sa musu ta addini, wato ya cire wannan kiyayya da gaba da aka sa a zuciyarsu ta addini. Suna kan imani, an zo an kakkashe su, dole su ji haushin ma addinin, su ce haka ma addinin yake kenan. Kamar yadda muke gani yanzu abubuwan da suke faruwa, wasu su zo da sunan addini, ka kungiyoyi na ta'addanci suna amfani da sunan addini suna wuce gona da iri, da duk wasu kungiyoyi wannan makiya musulunci shi suke kallo a matsayin musulunci. To su kuma musulmai yanzu sun ƙi su tashi su yi abin da ya kamata, su zamanto cewa suna tsayawa tsayin daka wajen isar da wato musulunci ingantacce, ba irin musuluncin da ake nuna na ta'addanci da abin da ya kama da haka ba. To shi ma irin wannan ne, an je an ɓata sunan addinin musulunci. Abin da ya wajaba shine a gyara, a fito da mutane makiya musulunci da kowa ma a fito mai a ce ga haƙiƙanin musulunci na gaskiya nan, ga yadda musulunci yake. To sai manzo Allah ya tura shi ya kautar da wannan kiyayyar da aka sa musu da haushin da suke ji na addini. Wa rifqi bihim fi tathbitihim ala al-iman, ya kuma je ya tausasa musu wajen ainihin tabbatar da imaninsu da suka yi. Wa amarahu, annabi ya umarci Imam Ali an yadiya al-qatla, da ya bayar da diya ga duk wanda aka kashe, duk wanda aka kashe a wannan lokacin. Annabi ya ce ya Ali, idan ka je ka biya diyar su waɗannan wanda aka kashe din. Wa yardiya bidhalika awliya a dima'ihim al-ahya, sannan ya yaddar da hakan, ya yaddar in ya je ya ba da diya har ya yaddar da ainihin waliyai na jinin waɗannan da aka kashe. Duk wanda aka kashe, waliyin jininsa ya zamanto cewa an ba shi diya kuma an yardar da shi a cikin bayar da diyan nan. فبلغ أمير المؤمنين عليه السلام من ذلك مبلغ الرضا، وزاد على الواجب بما تبرع به عليهم من عطية ما كان بقي في يده من الأموال. A lokacin da Imam Ali alayhi salam ya je yayi wannan, ya ba da diya, sannan ya yardar da su, kuma Imam Ali alayhi salam ma sai ya ƙara Fa balagha amirul mu'minin min zalika mablagha rida. Imam Ali alayhi salam sai zaman to balaga ya riska min zalika daga cananka, wato biyan wannan diya da yayi, mablaghan rida, wato kololuwar yardawa, ya yaddar da su, ya yaddar da hukuncin Allah, ya yaddar da manzon Allah, alal wajibi, wato fiye da ma wajibi Imam Ali alayhi salam yayi. An je an ce ya ba da diya ya kuma yaddar da su, me ma yayi? Sai yake cewa bima tabarra'a bi, abin da ya tabarru'i ya fitar da shi, alaihim min adiyatin, ya fito ya fitar ya ƙara musu ma da kyauta, ya ƙara musu a lokacin. Ma kana baqiya fi yadi min al-amwal, abin da ya zama to yayi ragowa ma a hannunsa, Imam Ali alayhi salam duk ya ba su, ya ce gashi nan. Bayan diyar da aka ce ba su, ya ba su diya, sannan kuma ya ƙara musu da akan abin da aka ce ba su. Shine ya kai makurar yadda ya ma wuce abin da yake na wajibi. Wajibi shine ya biya diyar su kamar yadda Annabi ya ce mai, sannan in ya biya diya ya zamanto cewa in ya biya diya sannan ya yaddar da su. To ya yi hakan, sannan kuma ma ya ƙara musu ahsanul husna wa ziyada. Wa qala lahum, sai Imam tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da su: qad addaitu diyatil qatla wa a'taitukum ba'da dhalika min al-mali ma ta'uduna bihi ala mukhallifikum liyarda Allahu an rasulihi wa tardawna bi fadlihi alaikum. Yake ce musu qad addaitu, yake cewa lallai na biya, na kawo, gashi na kawo muku diya ta waɗanda aka kashe muku, diyatil qatla, wa a'taitukum ba'da dhalika min al-mali, sannan bayan haka na baku min almali, na daga dukiya, ma ta'uduna bihi ala mukhallafihim, abin da za ku koma da shi wato ga waɗanda su suka bari, su mamatan, wato bayan su da suka bari, ku je ku kyautata musu da shi. Liyardallahu an rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan Allah ya yadda da annabinsa a cikin hakan da yayi. Wa tardauna bi fadlihi alaikum, ku kuma ku yadda da falala Allah gare ku. Wa azhara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil Madinati mattasala bihim min al bara'ati min sani'i Khalid bihim, fajtama'a bara'at Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mimma janahu Khalid واستئناف أمير المؤمنين عليه السلام القوم بما صنعه بهم، فتم بذلك الصلاح وانقطعت به مواد الفساد، ولم يتول ذلك أحد غير أمير المؤمنين عليه السلام، ولا قام به من الجماعة سواه، ولا رضي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لتكليفه أحدا ممن عداه. Yake cewa kuma manzan Allah, wa afara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya bayyana a Madina bara'arsa, wato ya nuna cewa ya yi baran-baran da abin da Khalid ya je ya aikata, min sani'i Khalid bihim, abin da Khalid ya je ya aikata ya kakkashe su. Fastama bara'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wastidafa amirul mu'minin, haka ibara take, mimma janahu Khalid. Sai manzan Allah ya zamanto cewa da ya bayyana bara'arsa, sai bara'arsa manzan Allah da bara'ar da yayi da abin da Khalid ya bayyana da kuma ainihin istidaf, wato zuwa da Imam Ali alaihi salam ya je tausaya musu, ya jinkansu, ya kyautata musu, ya bayyana, manzo Allah ya bayyana shi ga mutane a cikin garin Madina. Fatamma bidhalika salah, sai zamanto abin da Imam Ali alaihi salam ya je yayi, wato in gyara ya zo an gyara. Dama shine abin da yake so ya tabbata a babin cewa Imam Ali shi manzo Allah yake turawa in an yi wata ɓanna ko wasu sun wuce gona da iri a addini, Imam Ali manzo Allah yake turawa ya riski wannan ɓarnar da suka yi da wuce gona da iri. Wan qata'at bihi mawad al-fasad, sannan dukkanin haƙiƙanin wata ɓarna da aka je aka yi a wannan mutane, wannan Banu Juzaima, wannan kabila, ya zamanto an ta yanke. Yake cewa walam yatawalla zalika ahadun ghayr amirul mu'minina, babu wanda ya ainihin jibinci zuwa yayi wannan gyaran sai Imam Ali alaihi salam. Wala qama bihi min al jama'ati siwahu, kuma babu wanda ya tashi ya je wannan aikin a cikin wato mutane daga cikin sahabbai sai Imam Ali alaihi salam. Banda Imam Ali alaihi salam babu wanda ya wannan. Wala radiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam litaklifihi ahadan mimman adah, sannan manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai yarje ga kowa ba ya tura shi ya dora masa taklifi ya je ya sauke nauyin wannan aikin, ba wanda ya wannan sai Imam Ali alaihi salam. Wani Imam Ali alaihi salam bai je yayi wannan ba. Wa hadhihi manqabatu, yake cewa to kaga wannan wato wata manqaba ce ita ma, wani matsayi ne Da daraja, yazidu sharafuha ala kulli fadlin, yake cewa da ɗaukaka na wannan falala yake kere dukkan wata falala. Yud'a li ghairi amirul mu'minin alaihi salam, da ake da'awar cewa wani Imam Ali alaihi salam yana da wata falala, to wannan falala kawai ta ishi ta kere duk wata falala da wani Imam Ali alaihi salam yake da ita. Sai ke cewa haqqan kana zalika an batilan, da jumla itiradiyya, cewa sawa'un falalar da ake faɗa cewa wani yana da ita falala ce ta gaskiya, da gaske yana da falala, to an gwada ta da falalar Imam Ali alaihi salam, wannan falalar ta Imam Ali alaihi salam za a ga wannan falalar bata kai wannan ba ko kusa. Ko falala ce ma ta ƙarya, ita ma ba za ta kai wannan ba. Wa hiya khassatu li amiril mu'minin alaihi salam, wannan falala ce da take banci Imam Ali alaihi salam banda waninsa. Lam yashriku fiha ahadun minhum, babu wanda ya tarayya da Imam Ali alaihi salam a cikin ainihin sahabbai a cikin wannan falala. Wala hasala li ghairihi idlun laha min al'amali, kuma babu wanda ya zamanto yayi daidai yana da wani aiki daga cikin ayyuka da za a ɗauko a gwada da wannan falala ta Imam Ali alaihi salam ya zamanto cewa ta zama tagwai na wannan ainihin falala ta Imam Ali alaihi salam. Wannan shine ya fara kawo ainihin a wannan fasali kissa ko kuma ainihin wata hadisa da ta faru a cikin addinin musulunci da Khalid manzo Allah ya tura shi na gabanu Juzaima akan cewa ya je kira su ga musulunci, amma ya wuce gona da iri, ya saba umarnin da annabi ya to Imam Ali alaihi salam manzo Allah ya tasa ya ce ka je ka riski ainihin barna da wuce gona da irin da ya. Wannan khususiya ce daga cikin khususiya ta Imam Ali alaihi salam. Manzo Allah yana tura shi ya riski barna ko wuce gona da iri da aka yi na wasu, kuma babu wanda yake da wannan falalar sai Imam Ali alaihi salam. Shine abin da yake cikin fasalin dama gaba ɗaya. Sannan ya ƙara cewa faslun, wato wannan fasali kenan. Shi ma dai wannan fasalin yana da alaƙa da fasalin baya. Shi ma dai falala ce, manƙaba ce ta Imam Ali alaihi salam, wacce ta zamanto cewa Imam Ali alaihi salam ya keɓanci da wannan manƙaba ɗin wanda ba wanda ya keɓanci da ita. Shi ma dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tura shi ne ya je ya riski wani abu da zai faru na ɓarna da zai cutar da musulunci. To Imam Ali alaihi salam manzo Allah ya tasa ya tura shi ya je wannan. Yake cewa min zalika, yana daga cananka, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lamma arada fatha Makka, yayin da annabi ya so ya nufi ya je ya buɗe Makka, lokacin da za a yi fatuhu Makka a wace shekara? Shekara ta 8 daga hijira. Sa'alallahu jallasmuhu an ya'miya akhbarahu ala Quraish. Sai manzo Allah da yayi nufin ya je buɗe Makka, a yi fatuhu Makka, sai ya zamanto cewa annabi ya roƙi Allah cewa ya Ubangiji, ka lulluɓe labarin abin da zan je in yi. Wato manzo Allah baya so su san zai je ya je Maka. Allah ya ɓoye wa Quraishi wannan abin, Quraishawa. Liyadkhulaha baghtatan, da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana so ya shiga garin Makka ne baghtatan, wato ba zato ba tsammani, kawai a gan shi ya dara garin. Wa kana alaihi wa alihi salamu qad bana al-amra fi masirihi ilaiha ala al-istitar bidhalika, cewa manzo Allah abin da ya kasance qad bana al-amra, ya gina al'amari na yin wannan ainihin masiri na tafiyarsa zuwa ga garin Makka, alal istitar, wato a hali na suturcewa, baya so kowa ya san zai je garin, kawai sai dai a gan shi yayi je baktatan, wato ba zato ba tsammani. Haka annabi ya tsara a asali in zai fato Makka ya zamanto cewa ya je ba zato ba tsammani, a gan shi ya dara a garin. Amma me ya faru a lokacin? Sai ke cewa fakataba Haɗab ibn Abi Bal'ata ila ahli Makka yukhbiruhum bi azimati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala fatihiha. A lokacin sai ɗaya daga cikin sahabban annabi wanda ya yi hijira da annabi, Haɗabu ɗan Abi Bal'ata, shi kuma abin da ya kataba, sai zamanto ya rubuta takarda, ya rubuta wasiƙa ila ahli Makka, zuwa ga mutanen Makka, yukhbiruhum bi azimati Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala fatihiha, yana ba su labarin cewa fa ga annabi nan ya yi azama zai zo ya buɗe Maka.
Kuma annabi baya so ma mutanen Makka su sani, haka ya tsara. Wa a'dal kitaba imra'atan sauda, sai zamanto cewa shi Haɗab ya ɗauki wannan littafi ya ba wata baƙar mace. Kanat waradatul Madina tastamihu biha nas, ta zamanto cewa wannan matar ta zo garin Madina ne, tana yawo a Madina, tana yin bara, tana roƙon mutane kuɗi ko abin da ya kama da haka. Wa tastabiruhum, sai zamanto cewa tana kuma tana yawo a Madina, tana lalleka musu labarai, wato tana ganin ya rayuwarsu ya take, ya yanayin su. To ita ya ɗauka shi Hatsab, shi ita irin wannan matar ya ɗauka a wata, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyin an ce sunanta Safiya, kamar yadda ya zo a tafsirin Qummi. To ita ce ta yi wannan. Na'am. Sai zamanto cewa waja lahum ju'ala, sai zamanto cewa ya yi mata abin da ake cewa ju'ala, kamar yadda ke ko a fiqihu, wanda zaka ba mutum ka ce in yi ma kaza ka sa kamar wasu kuɗi ka bashi. To yake cewa ga wannan kuɗin, in kika kai wannan takardar zan baki. Ala an tusilahu ila qaumin, ki kai wasu mutane da suke garin Maka, sammahum laha, ya faɗa mata sunan su, yace su za ki je ki kai wannan takardar wasiƙar. Min ahali Makka, daga cikin mutanen Makka. Wa amaraha, sannan ya umarce ta an ta'khudha ala ghairi tariq, wato ta bi wacce hanya waje ba ita aka saba bi ba, wato ya zamanto ta ba hanya ta daban ta je ta kai wannan takardar. Wanda a kan sha'anin wannan abin da ya faru ayan nan ta sauka, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaykum bil mawadda. Ayar da Allah ya haramta cewa kar ku riƙi masoyi maƙiyana da maƙiyanku, maƙiyinku da maƙiyina a matsayin masoyi. Saboda ya haka ne, kamar yadda zai kawo a nan gaba, cewa a ainihin shi suna da alaƙan ahalinsa suna Maka, kamar yadda za mu karanta yanzu. To saboda haka ne wannan, to sai wannan aya ta sauka. Fa nazala wahaya, to shine sai wahayi ya sauka ala Rasulullahi bidhalika, ga manzon Allah ga hakan, akan hakan cewa ga fa abin da wane yayi. Allah ya ba annabi labari cewa gashi nan ya rubuta takarda ya tura. Fastada'a amiral mu'minin alaihi salam, kaga za a yi barna, sai annabi ya tura Imam Ali alaihi salam, ya kira Imam Ali alaihi salam, wa qala lahu, ya ce wa Imam Ali alaihi salam, inna ba'd ashabi, sashin wani daga cikin sahabbaina, qad kataba ila ahli Makkata, ya rubuta wa mutanen Makka, yukhbiruhum bi khabarina, yana ba su labarin abin da muke shiryawa, labarin mu. Wa qad kuntu sa'altu Allah an ya'mi akhbarana alaihim, bayan ni kuma na riga na roki Allah cewa ya rufe min abin da nake shirin yi na ainihin Fathu Makka, zan yi shi ne ba zato ba tsammani, amma shi ya rubuta ya tura yana faɗa musu, Allah ya bani labari. Ma'amra'atin sauda, tare da wata mace wadda take bakan mace, qad akhadhat ala ghairi tariq, manzo Allah ce yanzu haka tana nan ta kama hanya ta daban tana tafiya. Fa khudh sayfak, ya alka ɗauki takobinka, wa alhiqa wantazi alkitaba minha wa khalliha wa sirbihi ilayya. Annabi yake cewa Ali, ka ɗauki takobinka ka bita, in ka bita abinda za ka yi min kawai ka karɓo takardar da aka bata, ita kuma ka rabu da ita, ka kawo min ainihin wasiƙar da aka kawo mata, kawai ka kawo min wasiƙa, haka annabi ya ce masa. Thumma stada'a Zubaira ibn al-Awwam fa qala lah, sannan kuma annabi sai ya kira Zubair dan Awwam ya ce da shi, imdi ma Ali ibn Abi Talib fi hadhihi alwajh, ka bi Imam Ali alayhi salam, ya yi bi fuskan nan, ya ce ka bi shi, ka bi bayansa a lokacin. Famadaya wa akhadha ala ghairi tariq, sai suka wuce su ma suka kama wannan hanya ta daban din da annabi ya ce su bi. Fa adra kalmar ata, sai kuma suka riski wannan macen suka tarar da ita. Fa sabaqa ilaiha Zubairu fa sa'ala an alkitab, sai shi Zubair bin al-Awwam ya riga malam masallaci ya zir kai da aka ce ka je ka raka Imam Ali alayhi salam, sai ya zurb ya je tambaye ta, ya ce ina wasiƙa da aka baki.
Fasa'ala anil kitab, ya tambaye ta game da wannan wasiƙa allazi ma'aha da take tare da ita, fa ankaratu, ai ko sai ta yi mai musu, tace a ni fa ba wani littafi a wajena. Bayan Imam Ali ya kamata, tunda kai dan rakiya ne, sai ka bar shi ya tambaye ta, ya tume ta ina ainihin wasiƙa. Wa halafat annahu la shay'a ma'aha wa bakat, ta rantse masa ce ita fa babu komai a wajenta, ta ma kama kuka. Fa qala Zubair, sai Zubair ya ce ta ribace shi tana kuka, sai ya ce ma ara ya Abal Hasan ma'aha kitaban, yake cewa ya Abal Hasan, ni fa ba na ganin akwai wani littafi a hannun matan nan, ba babu wato wasiƙan nan da aka bata. Farja bina ila Rasulullah, mu koma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, linukhbirahu bi bara'ati sahatiha, mu bashi labarin wato cewa ba ta da wani zunubi, ba ta da wani laifi, wato ba komai a wajenta. Mai Imam Ali alayhi salam ya ce fa qala lahu amirul mu'minin alayhi salam, sai Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da shi yukhbiruni Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anna ma'aha kitaban wa ya'muruni bi akhdhihi minha wa taqulu anta annahu la kitaba ma'aha. Yake cewa Annabi ya ce min, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce min akwai wasiƙa tare da ita, in an so masa. Annabi da ba la yantiqu anil hawa ya ce min akwai wasiƙa a hannunta, in je in ansa, kai kuma kana ce min wadan ta yi ma kuka ka ce babu wasiƙa a hannunta. Thumma ikhtarata as-sayfa wa taqaddama ilaiha fa qala, sai Imam Ali alayhi salam ikhtarata, wato ya zare takobi ya je gare ta, ya ce mata amma wallah, na rantse da Allah, la in lam tukhriji alkitaba, idan baki fito da wasiƙan nan da aka baki ba, la akshafannaki thumma la'adribanna anki thumma la'adribanna unqaki. Fa qalat la, sai Imam Ali alayhi salam yake cewa an dai baki fito da ita ba, zan yi bincike kuma sai na gano wannan takardar, kuma sai na sare wuyanki, wato sai na kashe ki. Fa qalat la, sai Imam Ali alayhi salam, sai Imam Ali, ko sai ta ce da Imam Ali, idza kana la budda min zalika, to idan dai zaman babu makawa fa hakan sai na baka takardar nan ne, fa'rid ya ibn Abi Talib, fa'rid ya ibn Abi Talib bi wajhika anni, ya kai dan Abu Talib, ka kawar da, wato ka kawar da fuskarka daga gare ni, ka daina kallo na. Wato ta ɓoye takarda inda ba ta so a gani, ta ɓoye wasiƙa inda ba ta so a gani, ko kuma guri ne wanda bai kamata a kallawa, sai ta ce Imam Ali alayhi salam ya kawar da fuskarsa, za ta ɗauko masa. Fa'arada alayhi salam bi wajhihi anha, sai Imam Ali alayhi salam ya bijirar da fuskarsa ko ya kautar da fuskarsa, ya ce ɗauko. Fa kashafat qina'aha, wato sai ta cire wannan lallabi ko amawali lallabi na fuskarta da suke da shi mata suke sawa, sai ta cire shi. Wa akhrajat alkitaba min aqisatiha, sai ta fito da wannan wasiƙar daga cikin wato kitsanta, gashinta da ake kullewa, ta fito da ita a cikin kanta ta sa kenan, sai ta bashi. Fa akhadahu amirul mu'minin alayhi salam wa sara bihi ila rasulillahi, sai Imam Ali alayhi salam ya ɗauki wannan takardar, sai ya ɗauki wasiƙan nan sai ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa amara an yunada bis salati jami'a, sai Annabi ya sa a kirawo cewa a salatu jami'a, wato akwai abu muhimmi da ya faru, a zo masallaci. Fanudiya fin nasi fastama'u ila masjid, sai aka kira mutane aka ce Annabi yana neman kowa, aka zo masallaci. Fastama'u ila masjid, sai suka haɗu a masallaci, har tamtala'a bihim, har sai masallaci ya cika da mutane. Thumma sa'ada Rasulullahi liminbara, sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi hau kan minbari, wa kafal kitaba biyadihi wa qala, ya ɗauko kuma wannan wasiƙa ya nuna mutane ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inni kuntu sa'altu Allah azza wa jalla an yakhfa akhbarana, an yakhfiya akhbarana an Quraish, na roƙi Allah mai girma da buwaya cewa ya ɓoye labarinmu ga Qurayshawa na abin da muke so mu yi. Wa inna rajulan minkum kataba ila ahli Makkata yukhbiruhum bi khabarina, sai dai cewa wani mutum daga cikin ku ya rubuta wa mutanen Quraishu cewa ya rubuta wa mutanen Makka yana ba su labarin abin da zai faru da mu, ko labarin mu, yana faɗa musu sirrin mu.
Falyaqum sahibul kitab, annabi ya ce to duk wanda ya rubuta wannan takardar ya miƙe, wa illa fadahahu alwahyi, in ba haka ba wahayi yanzu nan zai tona shi. Falam yaqum ahadun, ba wanda ya tashi. Fa'ada rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama maqalatahu thaniyatan wa qala, sai annabi ya ƙara maimaita irin maganar da ya a karo na biyu, ya ce liyaqum sahibul kitab, wanda ya rubuta wannan littafi ya miƙe, wa illa fadahahu alwahyi, in ba ka ba wahayi zai tona mai asiri, zai tona shi. فقام حاطب بن أبي بلعة وهو يرعد كالسعفة في يوم الريح العاصف، فقال، sai da aka yi nabiyin nan sai ainihin shi Haɗab ɗan Abi Bal'ata ya miƙe, wato yana kyarma kai ka ce irin sa'af ne na dabino, wannan ganye ko wannan ɗin na dabino lokacin da iska take kaɗa shi, wato yana kyarma yana rawar ƙafa ya miƙe. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya annabin, ya manzan Allah, ana sahibul kitab, ni ne na rubuta wannan takarda, ni ne na rubuta wasiƙan nan. Wa ma ahdathtu nifaqan ba'da islami, yake cewa wallahi ya Rasulullahi, tunda na musulunta ban taɓa yin munafunci ba, ban wala shakkan, kuma ban yi shakka ba, ba'da yaqini, bayan sakankancewa ta da imani na da kai da yaqini da na samu. Fa qala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce da shi, faman ladhi hamalaka ala an katabta hadha alkitab, to me yasa ka rubuta wannan ainihin wasiƙa ka tura mutanen Makka ka gaya musu labarin mu abin da muke so mu yi? Qala ya Rasulullahi, inna li ahlan bi Makkata, ya Rasulullahi, wallahi ina da iyali ne a garin Makka, bayan an yi hijira kenan. Walaysa li biha ashira, kuma bani da dangi a ciki, iyalai na suna, ina da iyalai amma ban da ainihin dangi a Makka. Fa ashfaqtu an takuna da'iratu lahum alaina, sai na ji tsoron cewa ya zamanto da'ira ta koma gare su, wato ta'biri ne ya kamar yana so ya ce sai na ji tsoron wato su nasara, su za su yi galaba. In an ce an takuna da'iratu lahum alaina, shi ana nufin cewa za su yi nasara akan mu, wato sai ya ce wai sai na ji tsoro, na ji kasi nasara akan mun an yi Fatuhu Makka. Fa yakunu kitabi hadha kaffan lahum an ahli, wannan littafin na zai sa su kame, zai sa zai zama to mai kamewa ne su ki taba min iyalaina. Wa yadalli indahum, ni kuma ya zama to ina da hannu a wajen su, wato mu kulla abokantaka, wato in sun yi nasara akan mu ni na gaya ko in sun an zo ni ba abin da za su yi, tunda dai ni ko za su ƙyale min iyalaina, ba ni da dangi, za su ƙyale iyalaina, sannan kuma ni zan zama to dan hannun dama tunda ni na ba su labari. Wato an yi tadbi'i kenan, yana so ya tadbi'a. Walam af'al dhalika fi li shakkin fi din, ma aikata haka dan ina kokanto a cikin addini ba. To shine a lokacin wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. A wannan lokacin wannan aya ta sauka, wato ya dan raba kafa ya so yayi. Fa qala Umar Ibn al-Khattab, sai Umar dan Khattab ya ce, ya Rasulullahi, murni bi qatlihi, ya manzo Allah, ka umarce ni yanzu in kashe shi, fa innahu qad nafaqa, domin yayi munafurci. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi tsira na amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da Umar dan Khattab, innahu min ahli Badrin wala Allah ta'ala tala alaihim fa ghafara lahum. Yake cewa shi wannan haɗab ɗin ai ya halarci Badar, wataƙila Allah ne ya dube su sai ya masa gafara. Ya halarci Badar, ya ci albarkacin, kaga a nan wani yana cin albarkacin wani. Akhrijuhu min almasjid, wanda Allah ce ku dai fita da shi daga cikin wannan masallacin, ku fice da shi. Qala, sai ya ce faja'alan nasu yadfa'una fi dhahrihi, sai zamanto mutane suka tashi suna ta tunkuɗa mai baya, suna hankaɗa shi ya fice daga masallaci, ya abun kunya. Hatta akhrajuhu wa huwa yaltafit ila nabihi liyariqa alaihi, sai zamanto cewa shi kuma yana tafiya yana ta waigowa, yana juyawa yana juyawa, wai dan annabi ya dan gan shi ya dan ji tausayin sa. Biraddihi wa qala lahu, annabi ya ji tausayin sa ya ce da masallaci ya zauna. Fa qala wa qala la qad afautu anka, sai annabi ya ce na maka afuwa, dama shi mai afuwa ne. Wa an jurmika, kuma na yafe wannan ainihin zunubi da ka aikata. Fastaghfir rabbak, ka nemi gafara ubangijinka. Kaji wannan tawassali aka ce shi ma An ce je tawassali, wato na fara na yafe maka. Wani Allah dama Allah ya faɗa cewa da za su aikata zunubi su zo gare ka ya Rasulullahi, Allah zai karɓi ainihin gafarar su, su nemi gafara a wajenka. To wala ta'ud limithli ma janaita, annabi ya ce kakka ƙara aikata irin wannan mugun laifi da ka aikata. To kaga anan menene yake cewa faslun, wannan fasali yake cewa faslun wa hadhihi al-manqabatu, kaga wannan manqaba wato falala da aka tura Imam Ali alayhi salam ya je wannan, lahiqatun bima salafa min manaqibihi alayhi salam, ita ma za ta zamanto cewa tana bin wato falalolin da suka gabata na daga falolin Imam da suka shuɗe na daga faloli da aka kana Imam Ali alayhi salam, kama abin da ya faru da Khalid. To ita ma wannan irin wannan ne, an tura Imam Ali alayhi salam ya kwato wannan wasiƙa da wannan mata ta ɗauka za ta je ta tona abin da musulmai suke shirin yi. Shi ma wannan falala ce, ba wanda aka ce je sai Imam Ali alayhi salam. Wa fiha annabi tamma li rasulillahi tadbira fi dukhuli Makkata, yake cewa a cikin wannan manqaba din dai tana nuna cewa manzon Allah tsira da amincin Allah sallallahu alaihi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da Imam Ali ne manzon Allah ya cika wato gudanarwar da ya fi dukhuli Makkata zuwa ga shiga Makka, manzon Allah ya musu wannan shiga baghtatan. Wa kufiya ma'unatul qaumi, sannan aka wadatu daga tsanani na al'umma waɗannan mutane, wa ma kana yakrahuhu min ma'rifatihim, da kuma abinda annabi yake ƙi na su sani, bi qasdihi ilaihim, na daga nufin da ya je gare su, hatta faja'ahum baghtatan, har sai da annabi ya zamanto cewa ya shiga garin Maka ba zato ba tsammani. Walam yafiq fi istikhraj alkitab min almar'ati illa bi amirul mu'minin alayhi salam, manzo Allah bai nemi kowa ya je zo masa da wannan wasiƙa ba sai Imam Ali alaihi salam. Walastansaha fi dhalika siwahu wala awwala ala ghairihi, kuma manzo Allah bai nemi shawara kowa ba sai Imam Ali alaihi salam, kuma bai dogara da kowa ba sai Imam Ali alaihi salam. Fakana bihi alaihi salam kifayatahu almuhim wa bulughuhu almurad wa intizamu tadbirihi wa salah wa amri almuslimina wa zuhur ad-din. Sai zamanto cewa da Imam Ali alaihi salam ne zamanto an isar a wannan muhimmin abu, an sami yadda ake so, sannan kuma manzo Allah ya cimma abin da yake so ya aikata muradinsa da kuma cikar al'amari da kuma gudanarwa ta cika, wa salawa amril muslimina, da gyaruwa al'amarin musulmai, wa zuhuruddin, da kuma bayyana addini. Sai zamanto cewa an yi amfani da Imam Ali alaihi salam wajen yin wannan. Walam yakun, yake cewa bai kasance ba fi infadh Zubair ma amirul mu'minin fadlan ya'taddu bihi لأنه لم يكفي مهما ولا أغنى بمضيه شيئا. Kamar nan yana so ya ba da wani amsa ne akan wani iskali muqaddari, kamar yana so ya ce cewa in kun ce wannan falala ce da take banci Imam Ali, ai ba Imam Ali alayhi salam kadai aka tura ya je karɓi wannan littafin a wasiƙa ba, ai su biyu aka tura, da Zubair da shi da Zubair. To in kun ce wannan falala ce da take banci Imam Ali alayhi salam, ya za ku yi? Ai Zubair ma an tura shi, shi ma ya je. Kenan falala ce da take banci Zubair da Imam Ali alayhi salam su biyu. To shine yake cewa wannan zuwan da Zubair, tura Zubair da aka yi, ba wata falala da ya taddu bihi da za a nawa zama ta an wani tsaya an kalle ta. La'annahu lam yakfi muhimma wala aghna bi madhihi shay'an, tura shin da aka yi bai wadatar ga wani muhimmin abu ba, da ya je ma nema ya bata abu, ga wanda aka tura ya sauri ya shiga gaba ya tambaye ta. Wala aghna bi madhihi shay'an, sannan bai wadatar ba da zuwansa da ga wani abu. Wa inna ma anfadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la'annahu fi idadi Bani Hashim min jihati ummihi Safiyyah bint Abdul Muttalib. Yake cewa wannan tura shin da aka, annabi ya tura shi ne kawai ya raka Imam Ali alaihi salam saboda yana da alaka da annabi ta ɓangaren mahaifiyarsa Safiya yar Abdul Muttalib ce, mahaifiyarsa yar Abdul Muttalib ce, wato shi kama dan gwaggwan annabi ne. Fa'arada an ya tawalla al'amala, sai manzo Allah ya so ya jibinci al'amarin bi mastatara bihi min tadbirihi, saboda annabi ya tsara dama ya ɓoye wannan al'amarin tintin, ya tsara, annabi ya tsara ya ɓoye shi, baya so kowa ya sani. Me yasa yake cewa fa'arada an yatawalla al'amala khasu ahli, haka jumlar take. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama abin da ya so ya nufa dama keɓantattu daga cikin iyalansa su za su yi wannan aiki.
Wa kanat lizubair shaja'atun, kuma Zubair ya kasance sadauki ne, yana sadauki ne. Shi sa Annabi ya haɗa shi da Imam Ali alayhi salam ya tura shi. Na amma me ake cewa al-insaf kenan, insafi. Muna da gaske ne Zubair jarumi ne, tare da mawkifin da muke da shi a kansa, amma Zubair jarumi ne sosai, da gaske ne, ba jarumin bogi ba ne ba. Ya isa ya zama dalili lokacin da abin da ya faru a gidan Sayyida Zahra, yana ɗaya daga cikin wanda suka fito suka yi difa'i, kuma da gaske Zubair jarumi ne a cikin Larabawa. Al-insaf kenan. Mu ba wai saboda muna da wata matsala da mutum yake fara yake cewa to Zubair ya kasance jarumi ne. Wa fihi iqdamun ma'an nasab alladhi bainahu wa bain amirul mu'minin alayhi salam, kuma jarumi ne, yana da sadaukantaka, kuma yana da nasaba da take tsakaninsa da Annabi, tsakaninsa kuma da Imam Ali alayhi salam. Mahaifiyarsa ya uwa Annabi ce, kuma ya uwa Imam Ali alayhi salam ce ta nasaba. Fa'alima annahu yusaidu wa ala ma ba'athahu lahu, sai Annabi ya san cewa in ya tura Zubair zai taimaki Imam Ali alayhi salam ya raka shi akan abin da ya tura shi. Idh kana tamamul amri lahuma, sai da zaman to cewa cikar al'amarin gabaki ɗaya gare su ne, dukan su makusanta ne. Faraja'a ilaihima bima yukhassisuhuma mimma ya ummi bani Hashim min khairin wa aw sharrin, sai zamanto ya komar gare su abin da ya zamanto cewa abin da wani abu ne wanda yake banci Banu Hashim, duk dangi ne, duk Banu Hashim ne. Zubairu Banu Hashim ne, shi ma Annabi, a shi ma Imam Ali alayhi salam Banu Hashim ne. Ta ya Zubairu ya zamanto Banu Hashim? Saboda babarsa yadda dangin Annabi ce. To da abin da ya zamanto na alkhairi zai shafi Banu Hashim, zai koma gare su ne, da Imam Ali da Zubairu da Annabi gabaki ɗaya, tunda duk Hashimawa ne. In ma sharri ne zai koma gare su, kuma dama Annabi ya nufi ya kirawo makusantansa ne ya sa su wannan aikin. Fakana Zubairu tabi'an li amirul mu'minin. Imam Zubairu yake cewa ba komai ba ne face tabi'i, tunda Imam Ali aka fara tura shi kuma aka ce bi shi ya je ya rakiya, dan rakiya ne. Wa waqa minhu fi ma anfadahu fihi ma lam yuwafiq sawabar ra'ayi, yake cewa abin da ma zaman to tura shin da aka yi, abin da ya je ya aikata, ya aikata abin da ya saba wa ra'ayi na daidai. Fatadarakahu amirul mu'minin, sai Imam Ali alayhi salam ya riske shi. Abin da yake faruwa, wato ya je a nan za mu iya istinbadin ma abu guda biyu. Ba muna magana ne akan cewa Imam Ali alayhi salam in an yi kuskure guda biyu yake, in an je za a yi wani abu da ya saba addini ko za a barkata barna, Annabi shi yake turawa. To a nan gurin istidlalin, in mun ga dama za mu yi istidlali ta haka, mu ce abu biyu ne ya faru, mutum biyu ne suka so su yi wannan kuskuren a lokacin, Imam Ali alayhi salam ya riske shi. Kaga da an yana za a iya kawo shahidi akan Zubair din kansa, ba akan mamatar ba, tunda Zubair da ya je na farko tura shi aka yi rakiya. Na matar ta ɗauki abin sirri na musulunci za ta je ta kai ga kafiran Maka da shi haɗa yayi. Na'am, wannan akwai mahallin shahid qat'an a ciki, amma shi ma Zubair din shi ma akwai mahallin shahid a kansa. Me mahallin shahid din? Shine da ya je sirri ya sauri ya je tara mata, ba shi aka aika ba, rakiya aka tura shi. Kuma da matar nan ta yi masa kuka, wallahi na rantse da Allah babu wasiƙa hannuna, me yayi? Sai ya ce Imam Ali a mu koma kaza da kaza. Imam Ali sai ce kai, Annabi ya gaya min akwai abu a hannunta, ka ce min wai babu. Ga wanda ma yantiqu anil hawa ya ce min in je akwai wasiƙa ta ɓoye ta, kuma na zo kai ka ringa ce min wai babu, mu koma. Shine Imam Ali alayhi salam ya tahdidin ta, ya ce zai kashe ta amma ta fito da wasiƙa. Shine ta buɗe gashin ta ta fito da ita. To kaga wane ne an yi tadarukin abu biyu ne a nan gurin, tadaruk na kuskuren Zubair da ya da shi kadai ma aka tura mai zai ƙyale ta, zai ta tafi ta je ta kai takarda. Kaga Imam Ali alayhi salam shi ma yayi tadarukin sa. Kaga istidlali na farko kenan. Sannan istidlali na biyu shine shi ita kanta matar. To da haka falalar dai gabaki ɗaya tana koma ga Imam Ali alaihi salam ne, ba buƙatar ma wani dogon bayani. An yi tadarukinta, an riski abin da matan nan ta so ta aikata na cutar da addini da ta kai. Sannan kuma shi ma Zubairin dai da Zubairin aka tura dai za ta kai wasiƙa, sai da ta mai kuka ta karya zuciyarsa zai ce to shikenan je ki. Amma Imam Ali alaihi salam ya ce wanda baya kuskure ya ce min takarda na hannunta, kai kuma kana ce min koma. Kaga na farko kenan. Sannan na biyu, ita kanta matar da Zubairin aka tura na farko zai batta ta tafi. Sannan kuma dai Da ba a tura shin ba dai shi ma addini zai cutu, za ta je ta kai takarda. To kaga Imam Ali alayhi salam gaba ki ɗaya falalar tana koma gare shi. To kaga ba iskali ba zai zo ba na cewa in kun ce wannan falalar ta keɓanci Imam Ali, to shi Zubair fa? Zubair rakiya ya je, kuma da ya je rakiya ya kusa ya aikata abin da ya zamanto cewa matan ba za ta silale ta gudu, da ta yi mai kuka, ta rantse mai cewa babu takarda a hannunta. Wa fi ma sharahnahu min hadhihi al-qissa bayanu ikhtisas Amir al-Mu'minin alayhi salam min al-manqaba. Yake cewa abin da muka yi bayanin sa, muka yi sharhin sa a cikin wannan ainihin qissa din na abin da ya faru, akwai bayani na keɓantar Imam Ali alayhi salam da wani matsayi min al-manqaba, na daga wata manqaba ta Imam Ali alayhi salam, wal fadila, da kuma falala, bima lam yashriku fi ghayruhu, abin da cewa wani Imam Ali alayhi salam bai tarayya da shi a cikin wannan falalar ba. La Zubair wala ghayr Zubair, wala ba wanda ya tarayya. Zubair rakiya ya kuma da ya rakiya shi ma yadda aka yi tadarukin sa. Da haka Imam Ali alayhi salam shi dai ya je kawo wannan wasiƙa, da haka falalar tashi ce ga baki ɗaya. Wala danahu siwahu, kuma ba wani Imam Ali alayhi salam bai kusance shi a cikin wannan falalar ba. Bi fadlin, na daga falala, yuqaribuhu fadlan, da zai kusanci Imam Ali alayhi salam a cikin falala, an yukafi'ahu, da zai zamanto cewa an saka masa, an bashi lada. Wallahu al-mahmud, Allah subhanahu wata'ala shine abun godewa. Faslun, yake cewa wannan fasali kenan. Shi ma dai a cikin wannan fasalin a Sheikhul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi zai zamanto cewa ya kawo minti nawa muka ce? A Sheikhul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi ya kawo wani abin a cikin wannan fasalin, shi ma dai yana kawo wata hadisa ne da ta faru, wani abu da ya faru. Imam Ali alaihi salam ya je, Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya je ya riski wannan ainihin kuskure da za a aikata, shi annabi ya tura. Shi ma wannan ya faru ne a ainihin da Sa'ad bin Abi Ubada, shi ma da aka ba shi tuta ya je zai aikata shi ma wata katobara, aka yi sauri annabi ya tura shi, ya tura Imam Ali alayhi salam ya je karɓi wannan tuta. Me ya faru? Yake cewa wa min zalika, yana daga cananka, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a ɗan rayata fi yawmil fatihi Sa'ad ibn Ubada. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba da tuta ranar yaushe? A ranar shi kuma fatuhu Makka abin ya faru. Kaga a fatuhu Makka ta abu biyu kenan, tadaruk biyu. Shi kuma me ya faru? Annabi ne ya ɗauki tuta ranar ya ba wa Sa'adu dan Ubada. Sa'adu dan Ubada sananne ne a cikin mu, a wajen mu, domin shahararre ne a cikin qadiyya abin da ya faru a Saqifa. Yana ɗaya daga cikin wanda aka je ana kiransa Aba Thabit shi Sa'adu, kuma ana ko Aba Qais. Abin da ya faru da shi shi ma sananne ne a Saqifatu Bani Sa'ida. A lokacin ya yi magana akan shugabanci ko akan khilafa. Wasu kuma sun ce ga Imam Ali alayhi salam ne ma ya neme ta khilafancin, amma dai ya faɗi wata akwai magana da ake danganta masa da yake cewa minna amir wa minkum amir. Haka ya faɗa, minna amir wa minkum amir. Ko a shi ne aka bashi, aka ce a'a, bal minna amir wa minkum wazir. Dan da lokacin mutanen Madina ne suka zauna da mutanen Makka. A lokacin Umar dan Khattab yake cewa a kashe shi saboda wannan abin da ya faɗa. Duk wanda ya jayayya yake cewa qatalallahu Sa'adan, haka Umar ya faɗa. Kuma a lokacin da ya bayan abubuwan ya faru, a lokacin ya bar garin ma Madina, daga ƙarshe ya koma Sham, wato Syria, a can ya mutu. An samu saɓani, wasu suka ce an samu saɓani, ana cewa wai aljanu ne suka kashe shi a cikin, an ji wasu baitukan waƙa a cikin rijiya, amma tura aka a kashe shi saboda ya yi duk wanda ya tsaya ya jayayya da gwamnati sai ta masa hanya za a yi. Shine magana. Ana cewa aljanu ne suka kashe shi, ana tunanin aljanu ne suka kashe shi, duk da akwai wanda suka ce rashin lafiya ya mutu, amma dai akwai alamar tambaya akan mutuwar shi Sa'adu dan Ubada. To shi wannan Sa'adin da yake cewa to a lokacin manzo Allah ya bashi tuta ranar da za a yi fatuhu Makka, lokacin da za a buɗe Makka. Wa amarahu an yadkhula biha Makkata amamahu, sai annabi ya ce ya umarni ya shiga Maka gabansa, wato ya wuce gaba da tuta. Fa akhadha Sa'adu wa ja'ala yaqul, sai Sa'ad ya zari tuta Ya shiga gaba yana rera waƙa, yana cewa: "Al-yawmu yawmul malhama, al-yawmu tusbal hurama, al-yawmu yawmul malhama, al-yawmu tusbal hurama." Haka ya tafi yana waƙa yana faɗa da Annabi ya bashi tuta, yana cewa wato yau ranar mugun yaƙi, za akwai yaƙi, akwai gumurzu, kuma a yau ne za mu kame wato ainihin masu alfarma, wato za a je a kwaci mata, ainihin a ribace mata, kuma a ribace yara. Haka ya tafi yana waƙa: "Al-yawmi yawmul malhama, al-yawmi tusbal hurama." Haka yana rera wannan waƙa. Faƙala ba'dul qaumi, sai sashin wasu mutane suka ce lin nabi, suka faɗa Annabi: "Amma tasma'u ma yaqulu Sa'ad ibn Ubada ya Rasulullah? Shin baka ji abin da Sa'ad dan Ubada yake faɗa ba? Wallahi inna nakhafu an yakuna lahu al-yawm sawlatun, an yakuna lahu al-yawm sawlatun fi Quraish." Suka ce: "Rasulullah, wallahi muna jin tsoron yau zaman to Sa'ad dan Ubada yana da saula, wato yana da wuce gona da iri a cikin Qurayshawa, kai je masa fata fata ma ya wuce ya saba shari'a." Fa qala li amirul mu'minina, sai manzo Allah tashi, kun ga za a zai kewa addini. Sai Annabi ya ce wa Imam Ali alayhi salam: "Adrik ya Ali, ya Ali, kai sauri ka je ka riske Sa'ad, adrik Sa'adan wa khudh rayata minhu wa kun anta alladhi tadkhulu biha." Yake cewa manzo Allah yake cewa Imam Ali alayhi salam: "Ali, ka je kai ka karɓi tutar nan, in ka karɓi tutar ya zama kai zaka shiga garin Makka ba shi ba." Fastadraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi amirul mu'minin salawatullahi alaihi ma kada yafutu min sawabi tadbiri. Sai manzo Allah ya sauri ya kai ɗauki, ya riski wannan abin da ya kusa ya faru, abin da kada ya kusata ya kautar da sawabu tadbiri, wato gudanarwa wacce take mai kyau, daidaitacciya, wacce da ita ne zai zamanto cewa addini an fito da addini da sura mai kyau. Domin an je za a fito Maka kawai suka ga an far musu, ana musu, ana kisa, ana za a yi abubuwa, wato ga nama ya samu, to ai su kalli addinin ma wani wannan ya saba ma addini, inda ba yaƙi suka fito ba. Shi yasa to a lokacin Fato Maka, wanda ma suka rigima da Annabi, maƙiyan Annabi, Annabi ya ba su amana. Akwai wanda ma ya ce musu: "Izabu fa antum tulaqa." Shi ya musu wannan. To wanda zai je ce zai je afuwa a cikin Maka, shi kuma ya ga a ga wanda ya ɗauko tutarsa ya shiga gaba yana cewa: "Al-yawmi yawmul malhama, al-yawmu tusbal hurama." Akwai matsala kenan. To shi za Annabi ya tura Imam Ali alayhi salam ya je ya riski wannan abin da zai faru. Wataƙila tunda zai shiga gaban Annabi, da ya je ya shiga kawai zai faruwa mutane da ya sara da suka. To amma da Imam Ali alayhi salam ya zama shi ya kai rubutu ya shiga, aka je aka yi wannan, to sai zama tuma ana zuwa da kan suna zuwa, wasu suka tuba, wasu suka musulunta, wasu suka buya suka shige gida suka lallabe, wasu aka kawo su, Annabi ya ce musu: "Idhabu fa antum tulaqa." Suka zo suka ci gaba da rashin mutunci addini na baya. To da hakan bai faru ba na afuwa da jin kai da ainihin tasamuhi, yake cewa me zai faru? Bi tahajjumi sa'adin wa iqdami ala ahli Makka. Da Sa'ad zai farwa mutanen Makka ne, ya shiga ya masa kaca kaca. Wa alima anna al-ansara la tarda an ya'khudha ahadin. To shi ma na akwai wata nukuta mai muhimmanci. Annabi ya me yasa manzo Allah ya ce Imam Ali alayhi salam ya je, bai ce wa wani Imam Ali alayhi salam ya je ba? Sai ke cewa wa alima, saboda Annabi ya san annal ansara, cewa mutanen Madina, shi wannan Sa'ad bin Ubada babba ne a cikin mutanen, shugaba ne a cikin Khazraj, kabilar su, babba ne a mutanen Madina. La tarda an ya'khudha ahadun minan nasi, cewa kabilar su ba za ta yadda min sayyidiya, ya zamanto cewa wani ya zo ya karɓi tuta daga hannun shugabansu ba, ya zamanto ba su ba. Min sayyida Sa'adin arayata, ba za su yadda wani ya zo ya karɓi wannan tutar ba. Wa ya azilu an zalikal maqam, ya ƙwace wannan matsayin. Annabi ya sa ya shiga garin Makka da tuta, kuma a ga wani wanda ya zo ya karɓi wannan tuta, to kabilar su ba za su yadda ba, rigima ma za a yi. Khazraj za su yi rigima da wanda ya zo karɓar tuta daga hannun shugaban. Suna murna cewa yau kabilar su ce za ta shiga da tuta garin Makka, kuma a turo wani ya zo ya karɓa, sai a kama rigima. Illa man kana fi mithli halin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min jalalati alqadri wa rafi'il makan wa fardi ta'ati wa man la yushinu sa'ad al-insirafu an tilka alwilaya. Yake cewa dole wanda Annabi ake buƙata a wannan lokacin, halin da ake, wanda ake buƙata a wanda zai je karɓi wannan tutar, dole ya zamanto yana da hali irin na Annabi. A wani iri? Wajen matsayi, mutum ne wanda yake shi ma da girma da daraja kamar Imam Ali.
Wa rafi'il makani, wanda yake da girman makana a cikin mutane. Wa fardi da'a, wanda yake da wajabcin da'a, wato wanda da ya ce annabi ne ya turo ni za a wannan za a yadda. Amma la yushinu sa'adan al-insirafu bi an tilkal wilaya, wanda kuma ba zai munana wa sa'adin shugaban kabilar Khazraj, shugaban nasa ba, in ya karɓi wannan wilaya, wato karɓar tutar nan ya shiga gaba. Wato in suka ga Imam Ali alayhi salam ne zai karɓi tuta, za su yi shiru, ba abin da su sun san matsayin Imam Ali da darajarsa da waye. Amma an suka ga wasu daga cikin ainihin sauran musulmi da sahabbai, sai su kama rigima. To dole ana buƙatar kaga wanda zai zama to halin yana buƙatar a samu wani babban mutum shi ma ya je ya karɓi wannan. To shine Imam Ali alayhi salam manzo Allah ya tura shi. Sai yake cewa walau kana bi hadratin nabi man yasluhu lidhalika siwa amirul mu'minin alayhi salam la adala bil amri ilayhi wa kana madhkuran hunaka bis salah bimithli ma qama bihi amirul mu'minin alayhi salam. Yake cewa walau kana bi hadratin nabi, da ya kasance a lokacin a tare da annabi akwai wani wanda ya zamanto man yaslahu lidhalika, wanda zai zamanto zai ainihin zai inganta ya je ya yi wannan abin bayan ba Imam Ali alaihi salam ba, la adala bil amr, da manzo Allah wajen shi zai koma, shi zai umarni ya je wannan. Wa kana mazkuran hunaka, sai zamanto cewa abin ambato ne shi za a can da za mu ji an ce Imam Ali ba Imam Ali alaihi salam ba ne, za mu ji an ambaci shi wanda annabin ya tura. Da a ce akwai wani wanda ya zamanto cewa ya fi Imam Ali alaihi salam salahiya da cancanta ya je wannan, to da annabi shi zai tura, da shi za mu ji an ambata a wannan kissa. To amma sai muka ga Imam Ali aka ambata. Wa idza kanat al ahkamu, yake cewa idan ya zamanto hukunce hukunce sun kasance suna kasancewa mutane, hukunce hukunce na mutane suna kan inna ma tajibu bil af'al al waqi'a, hukunce hukunce suna wajaba ne ga abubuwa na waqi'i. Muna hukunci ne da waqi'i da zahiri, abin da muke gani baro baro, ba da sabanin waqi'i ba. Wa kana ma fa'alahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi amirul mu'minin min at-ta'zim wal ijlal wat ta'hili lima ahhalahu lahu min islahi al-umur wa istidraki ma kana yafutu bi amali ghayrihi على ما ذكرناه، وجب القضاء في هذه المنقبة بما يبين بها ممن سواه، ويفضل بشرفها على كافة من أداه. Yake cewa to wannan zahirin da za mu yi hukunci da shi na abin da annabi ya fifita Imam Ali alayhi salam akan wani, shi za mu yi hukunci da zahiri, domin mun ga annabi ya fifita wani ba Imam Ali alayhi salam ba saboda cancantar Imam Ali. Min at-ta'zimi, da girmama, na daga girmamawa, wal ijlali, da kambamawa, wat ta'ahuli ko wat ta'ahili lima ahalahu lahu, da kuma ainihin cancantarwa da manzo Allah ya cancantar da Imam Ali saboda cancanta da Imam Ali alayhi salam din yake da ita, ba dan wani abu ba, min islahil umur, na daga gyaran al'amura, Imam Ali alayhi salam shi ya cancanci ya je wannan ba wani ba. Wastidraki ma kana yafutu bi amali ghairihi, da kuma ainihin riska da Imam Ali alayhi salam ya je na daga abin da zai wuce da aikin waninsa, da an bar sa'a da zai shiga ne ya je masu fata-fata tashin farko kafin annabi ma ya ƙara so labari ya canza. To amma sai aka tura Imam Ali, sai ya je ya riski wannan abin da zai faru. Alama zakarna, yake cewa daga abin da muka ambata na wannan abin da ya faru, wajabal qada'u fi hadhihi al-manqaba, ya wajaba yin hukunci da a cikin wannan falala, bima yubayyinu biha mimman siwa, da zai bambance shi kuma ya nuna matsayinsa daga waninsa, wa yufaddilu bi sharafiha ala kafati man adahu, kuma da wannan ainihin yufaddalu da za a fifita shi da ɗaukakarta ala kafati man adahu, a sabanin dukkanin wanda ya zamanto cewa ba shi ba, ba zai yi wannan abin ba saboda bai kai cancanta da isa ta Imam Ali alaihi salam ba. Wannan shine shi ma wannan fasalin da ya kawo cewa Imam Ali alaihi salam ya je ya riski wani kuskure ko wani abu da ya zamanto cewa ko wuce gona da iri da wasu ba da Imam Ali alaihi salam din ya je ba, da ba su wuce gona da iri ne a cikin addini, amma Imam Ali alaihi salam manzo Allah ya tura shi ya je wannan. Wannan ita ma falala ce da manƙaba da take nuna wannan, wanda a cikin fasuli na gaba ma da zai zo da wasu fasulla ma na gaba da zai kawo duk suna yin ishara ga wannan ne, wanda insha Allah a zama na gaba za mu dora cikin wannan bayani na falala da abubuwan da khususiya na Imam Ali alaihi salam da yake da su na riskar wani kuskure ko wuce gona da iri da wasu suka so su yi wa addini, annabi yake tura shi. Insha Allah a zama na gaba za mu dora. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allahumma salli